أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan a safiya ta Lahadi, a 8 ga watan Muharram, watan ɗaya, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 7, Julai kenan, a miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafin mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Yayin da in ba manta ba, kafin mu tafi hutun sallah layya, muna cikin littafi mai magana game da haddodi. Game da haddodi. Mun ji abin da ake ce ma haddi da hikima ta dalilin da Allah ya sa ake yin haddi, da kuma yadda ake yin haddi ɗin da yadda ake zartar da shi. To bayan wannan, malam sai ya fara ɗaukar manya-manyan laifuffuka ɗaya bayan ɗaya, yana bayanin kowane ga yadda ake tabbatar da wannan hukuncin da kuma yadda za a yi hukuncin. To ƙarƙashin wannan littafin na haddodi muna babi wanda ke magana akan zina. Mun ji zina abu ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya hana, ba ma ainihin karan kanta ba, mutum ma ya kusanci ga zina Allah ya hana. Mun ji tana cikin manya-manyan zunubai. Mun ji tana cikin abubuwan da Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗannan abubuwan da ake gaya muku cikin haddodin Allah ne, kada ku kusace su. Muka ji zina wadda ake tabbatar ma hukunci sai wadda ta cika sharuɗɗa. Sharuɗɗan nan shine na farko ya kasance mutum an yi aure, aure ingantacce, sannan kuma wanda ya yi auren ya balaga, sannan mukallafi ne, waton baligi musulmi mai hankali, sannan babu wata shubuha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idra'ul hudud bi shubuhat, babu wani ɗan lallagen abin da za a ɓoyewa na cewa wannan ba zina ba ne ko kuma ba a samu kuskure ba. Muka ji kuma har wa yau zinar tana tabbata ko dai mutum ya yi al'iƙirar, ya yi confessing, ya yi iƙirari, ya tabbatar ma kanshi, wannan shine al'iƙirar sayyidu shuhud, confession is the master of evidence, ko kuma shaidannu huɗu adilai su ce sun ga mutum ya aikata zina ɗin a lokaci ɗaya, a wuri ɗaya. Mun gane ko? Tandu cikin abin nan, mace cikin tandu, ko kuma ya zama mace wadda bata taɓa haihuwa ba, wadda ba ta da miji, a ga ciki ya bayyana gare ta, da sauran wa'annan su ne abubuwan da suke tabbatar da zina kamar da muka ji bayani. To Yau za mu tashi hadisin Sayyidina Abu Huraira. A littafin da yake gabana shine hadisi na 1050 a nan babul hudud. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من المسلمين وهو في المسجد فناداه فقال: يا رسول الله، إني زنيت. فأعرض عنه، فتناهى تلقاء وجهه فقال: يا رسول الله، إني زنيت. فأعرض عنه حتى ثنى ذلك عليه أربع مرات. فلما شهد على نفسه أربع شهادات دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبك جنون؟ قال: لا. قال: فهل أحسنت؟ قال: نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اذهبوا به فارجموه. متفق عليه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما أتى ماعز بن مالك إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال له: لعلك قبلت أو غمزت أو نظرت. قال: لا يا رسول الله. رواه البخاري. Wannan hadisi wanda Sayyidina Abu Huraira ya rawaito, na farko Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, da shi da Abu Huraira ya rawaito shi a Abdullahi ibn Abbas. Duka hadisin yana magana akan abu ɗaya, sai dai a hadisin Sayyidina Abu Huraira an buɗe hadisin, duk da cewa akwai wasu ruwayoyi waɗanda a wannan tamu ruwaya ba a kawo wasu maganganu ba. To amma hadisin Abdullahi ibn Abbas shi kuma ya matsa magana kaɗan. Kun gane? Wannan shine hikima. Duk da wannan hadisi Abu Hurairah idan kuka duba ya kai wajen layi ya kai shida, sai ga hadisi Abdullahi ibn Abbas layi uku shi kuma. Amma duk da haka akwai ƙari a hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda babu shi a cikin ruwayar Sayyidina Abu Hurairah. Shine hikima ta a samu ruwayoyi daban-daban, inda wannan ya takaita wannan zai buɗe. Lokacin da wani yake ganin babu buƙatar sai an faɗi kaza, wani yana ganin a'a, akwai buƙata. Kun gane? Yana ɗaya daga cikin hikimomi na kawo ruwayoyi daban-daban. To a ruwayar Sayyidina Abu Huraira, wadda wannan Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi a kanta, da haka hadisi ne kai kan ingantacce. A hadisin Buhari hadisi ya kawo shi hadisi na 5271. A hadisin Muslim, wato littafin Muslim, hadisi mai namba ta 1691. Sayyidina Abu Huraira, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa wani mutum daga cikin musulmi ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A lokacin wa wannan wawul hal wa huwa fil masjid, alhali a lokacin annabi yana masallaci. Sai ya kira annabi ya ce fanadahu, sai ya kira annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce faqala: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. Wannan shine cikin ladabi da Allah maɗaukakin sarki ya umarci sahabbai idan za su kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su kira shi da wannan, kada su kira su suna annabi gaya Muhammad, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ce: inni zanait, ya Rasulullah, ni fa na yi na aikata zina. Kai tsaye ƙarara ba wani abin nan. Fa a'rada an, sai annabi ya kau da kai, yayi kamar bai ji shi ba, ya kau da kai ban ma kallon shi. Sai ya koma fatanaha tilqa a wajihi, ya koma inda annabi ya mai da huskar shi, ya ce: ya Rasulullah, ina gaya maka na yi zina. Annabi ya sake kau da kai, ya kamar bai ji ba. Kai sai da aka yi wannan sau huɗu, fasanna zalika arba marat, sai da ya faɗi wannan sau, ya maimaita, ya nanata sau huɗu. Da annabi ya ga haka, ya wa kan shi shaida ya yi ikirari har sau huɗu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce mai, kana da hauka? Kala la, ce shi bai da hauka komi, lafiya lau yake. To a wata ruwaya da ba a kawo mana nan ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi ‘yan uwan shi, shin wane yana da ciwon hauka, daidai yake? Ka ce wala lafiya lau yake, mutumin kirki ne, bai da wani hauka, garau yake. Muna ji ko? Sai bayan wannan Annabi ya tabbatar da ba mahaukaci ba ne, ya ce mai fahal uhsint, ka taɓa yin aure? Ƙala na'am, ya ce eh, ya taɓa aure. Al-ihsan nan a wannan mazmun na hadisi yana ma'anar yin aure, sawa'an matar tana nan ko ba ta nan. Matuƙan mutum ya yi aure, hukuncin shi na zina yana da bambanci da wanda bai taɓa yin aure ba. Me yasa malamai suka ce hikimar take cikin wanda yake yin aure, duk abin da annan ya sani wanda taɓa yin aure, kuma ya kamata a ce ya gode ma Allah akan ni'imar da ya mashi. Amma wanda bai taɓa zuwa wuri ba, bai taɓa sanin abin nan ba, zaton yake wata jar duniya ce. Don haka zuciyar shi tana turari, tana tururi na ta kai ga wurin. To don haka Allah ƙalla shi hukuncin shi bai kai tsananin wanda shi ya taɓa yin auren ba. Annabi tambaye shi ya taɓa aure, ce eh. Muna ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce haka, a duk da haka ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwaya ta Imamu Abu Huraira, Abdullahi ibn Abbas, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai dai kai dai kila ka yi kiss ɗinta, ka sumbace ta ne, ko kuma ta ka ɗan kisgine ta, ka haɗa jiki da ita, shine ga masta, ko dai ka tsara mata ido ne. Ku duba duka uzurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi tare da tabbatawa. Sai ce Annabi, wallahi a'a, zinar da nake nufi. Allahu akbar. Zina yake nufi. Wannan aka ce ya yi fushi da kanshi, ya ita rayuwar tashi annafsul ammaratu bisu, rayuwa wadda take umarnin mutum da aikata alfasha, yana fushi da ita. Kun a cikin ɗan adam za ka samu wani abin nan nashi yana ja ne kada shi, wani yana ja ne kada shi abin nan. To wannan ita ce annafsul ammara bisu, wadda take umarninka da mugun abu. Akwai annafsul mutma'inna, ya ayyatuha annafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Akwai annafsul ammara bisu. To wannan nafsul ammara yayi fushi da ita, don haka yana ganin lallai ya kamata ya zo wajen Annabi a tsarkake wannan rayuwar da jikin shi gaba ɗaya ya tsira. A wannan hadisi idan kuka lura, za mu iya fahimtar cewa na farko shi haddi na zina ko aikata zina idan mutum yi, ba wai musulunci yana son a zartar da hukuncin ba. In so samu ne mutum idan ya yi da na sani ya je ya tuba tsakanin shi da Ubangiji, wannan an fi son shi. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana gafara sai dai ga masu bayyanawa. Su wane masu bayyanawa? Shine mutumin da ya je ya kwana Allah na rufa mashi asiri, da safe ya zo ya bayyana ya ce a ai jiya sun hole, sun yi kaza, sun yi kaza, ya yi alfasha, sannan ya zo yana gaya ma abokin shi yana abin, to wannan Allah bai gafarta mashi. In kai Allah ya rufa maka asiri, wannan suturar da Allah ya sa maka kada ka kwaye ta. Shine almujahirun, masu bayyana ni'imar da Allah ya musu. Don haka an fi son in so samu ne mutum Ya me ya tuba tsakanin shi da Ubangiji. Kai da ganin yadda haddin zina ake zartar da shi, kai ka san musulunci ba son ya kai a zartar da hukuncin ba. Dan a tarihin musulunci ba a taɓa samu ba na wannan haddin guda huɗu suka yi suka tabbatar. A ce mutum huɗu a lokaci ɗaya, kowane su ya ce ya gane shi turmi taɓarya, maci cikin tandu a lokaci ɗaya, shi kuma suna nan har shi je shi samu abin yana da wahala. Kai ko da shaidannu uku suka ce sun gan shi, na huɗu ya zo ce shi dai gaskiya bai gane su abin nan, amma ko da aka kira shi ya zo ya gani, ya gani yana saka wandon shi, to duk sai ai musu buloli guda uku ɗin. To wai wannan sahabin me yasa ya abin nan? Kafin ma me yasa wani ne ya sunan wannan sahabin? A ruwayar Abdullahi ibn Abbas ya gaya mana sunan shi Ma'iz ibn Malik al-Ansari. Ma'iz ne sunan shi, Ma'iz dan Malik shine wannan wanda ya ɗauki wannan hukunci domin Allah ya tsarkake shi daga wannan. To yanzu Ma'iz ya zo, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya duka tabbatar da waɗannan abubuwa wanda mai fatawa ko me yake da suna ko malami ko alƙali, idan aka kawo maka abu ba matsala ta jama'a, to kowace ya kamata ta zan tana da hukuncin ta, kada hukuncin da ka yi akan wannan matsala shi za ka yi a nan. Fatawa a kodayaushe tana canzawa da canzawar lokaci da canzawar zamani. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da abin nan, ya tabbatar da lallai ya aikata wannan kuma ya fito fili da fili. Don haka wannan aka ce shine sayyidu shuhud, master of all evidence, mutum ya tabbatar ma kanshi. Matuƙa an san in ya tabbatar ma kanshi babu connivance. Me conniving? Wani ya shirya da shi ya ce ka zo ka ce ka zina da wance domin yana son a ladabtar da wancan, ko domin a kashe waccan, ya san waccan ta taɓa yin aure. Kun gane? Don haka a nan idan kuka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce da kai da wance ba, da kai da wa. Don haka shi duk da cewa ikirari, confessing is master of all evidence ne, amma kuma hujja ce ƙasira. Hujja ce ƙasira. Ni malamai suke ce mai hujja ƙasira, wato hujjan nan tana taƙaituwa akan wanda ya yi ta, ba ta transgressing ta faɗa ma wani. Don haka in kai ikirari to kanka kawwa, banda wani. Don haka dan shi ne Annabi bai tambaye shi to ina wanda kai zina da ita ba. Don haka in mutum ya ikirari ta tsaya akan shi. Kun ji wannan? Muka ce a tarihin musulunci ba a taɓa tabbatar da wannan ba, inda hukuncin zina da ya tabbata, ko dai mutum shi wa kan shi ikirari, ko kuma wadda ba ta taɓa yin aure ba, ba ta da aure ko kuma ba ta da aure, a gani ta da me. Amma shi na zartar da hukuncin nan wanda aka ambata a cikin Suratul Nur: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة. حتى إن الله ya magana abin nan arba shuhud allan ya atu bi shuhada. To ba a tarihi malamai suka ce ba taɓa ganin wannan ba, ko dai yana da wahala. To nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ya ce ku je da shi a Baqi al-Gharqad. A can farkon musulunci akwai wani wuri da ake Baqi al-Gharqad, nan idan aka yi rasuwa Fili ne falle, abin nan, wuri mai faɗi, can ake taruwa a yi sallar jana'iza. Kun gane ko jama'a? Aka je can a jefe shi. Da aka je can, da zafin dutse, wannan shi jefa, wannan shi jefa, ya dame shi, sai an tara da gudu. Su kuma waɗanda aka sa jefe shi, su ma suka bi shi. Mun gane ko? Suka cin mashi, suka ci gaba da jefa shi har ya mutu. Allah ji ƙanshi rahama. Aka tabbatar ma annabi ai ga abin da yayi. Sai ce to ai da ya kare ta kan shi, me yasa ba ku ƙyale shi ba? Wannan sai tabbatar da abu biyu. Na farko, idan mutum ya abin nan ya antara da gudu ya abin nan, ba za a kamo shi ba in dai shi yawa kan shi confessing, banda sauran wanda zartar mashi aka yi. Amma confessing, in mutum ya gudu ya abin nan, za a ƙyale shi. Na biyu, waɗanda suke cewa a'a za a gina abin nan bai tabbata ba, inda aka ce ake ɗaure mutum, ƙila wal Allah ba su gane ba, mace ce idan za a jefe ta, za a samu abin nan a ɗaure ta, a ɗaure jikinta, kayanta, domin kada al'aurarta ta bayyana lokacin da ake jifarta. Ina kun ga in aka zo za a abin da mutum zai yi ta birgima da kai kan sai abin da Allah yi. Kuma za ka gane wannan ta mutuwa ba sauƙi gare ta ba. Wanda idan mutum yanzu ya zo zai suicide, zai kashe kanshi, in ya sami igiya ɗin ya kawa shure-shure da amaye-amaye da zawayi da mi, da yanzu a ce igiyar nan ta katse ka shi mutu, ko wani zo ya katse ta kai kan yanzu, da wani ya koma gefe ya ce to yanzu jira muka ka huta sai mu koma azaka, wala zai ce ba zai da ba. Kun gane ko? Saboda mutuwa ba sauƙi gare ta ba. To don shi ne shi Ma'is ɗan adam ne ya gudu. Haka jama'a, kun ji abin da ya faru a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wannan sahabi Ma'is. A annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da annabi ya zo zai yi mashi sallah, sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, zina ya fa kuma za ka mishi sallah? Ya ce na sani. Shin Umar ka san ya yi tuban da da za a raba tuban nan da mutum 70 ga mutanen Madina, wala da ya ishe su shiga aljanna. Allahu akbar. Don haka ashe ba ƙaramin tuba ne ba. Shin ya za ka yi da irin wanda ya ba da kyautar kanshi ga Allah? Ya ba da kyautar kanshi da Allah. Sai nuna mana cewa ashe idan mutum ya yi laifi aka sawa'an shi ya kai kan shi ko kama shi aka yi mashi haddi, idan an zartar da hukuncin nan haddi yadda Allah ya ce, to wannan hukuncin ya ƙare a duniya, a lahira an gama shi, ba za a tada shi ba a gobe kiyama. Shikenan kuma mutum ya samu ya tuba. Don haka mun ji wannan hadisi na Sayyidina Ma'is, Allah ya ƙara mashi yadda. Kuma har wa yau a wannan hadisi za mu iya fahimta ashe shugaba yana iya delegating ɗin wani je ku je ku yi hukunci, duk da cewa ana son shi shugaba idan ya yi abu in so samu ne ya tsaya tsaye, kamar da malamai suka ce, domin kada a samu matsala wajen zartar da hukunci. Kai a matsayinka na shugaban ƙasa, idan ka ba da aiki ya kamata ka sa ido, ba wai cewa za ka yi a'a ka ba da ba, in sun yi oho, in ba su yi ba oho, ba gaskiya ba ne. In kai kana da imani, ba kowa yake da imani. Ka riƙa duba ka sa ido. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa ido, kamar da za mu ga hadisi na gaba in lokaci ya ishe mu. Annabi da ya aika a jefe wata, da Sayyidina Ali ya dawo sai da ya tambaye shi, ya ce ka ya aikin da ni baka?
Ba hikima, ba dubara, babu basira, bal daƙiƙanci ne wai ka yi aiki ka ce wai ka ba mutane aiki ba ka sake juya su, ba ka sake duba su. Wala babu hikima, bai ma shan amana Allah ce da manzon shi. Amma wanda ba su san mulki ba, wanda suke da irin wannan ɗabi'a, sai su ɗauka wai ɗabi'a ce da ya kamata a yaba ma mutum. Ba ɗabi'a ce ta yabo ba, ɗabi'a ce ta lalaci, ɗabi'a ce ta rauni. Don annabi gashi in ya ba da aiki zai sake abin nan. Mun san kuma annabi ya san kowa ya Sayyidina Ali, amma da ya aika Ali ya ce ka je ka aiki, da Ali yadda Ali ya ce ya aikin da ni baka. Allahu akbar. A har wa yau a wannan hadisi za mu iya fahimta ashe idan mutum ya aikata zunubi, ko mi girman zunubi, wallahi ya zo da sharuɗan tuba, Allah zai karɓa mashi. Abu guda kai ko gobe kiyama Allah na iya yafe mu mutum. Shirka ce kawai zan mutum yana kafiri ya zo ma Allah yana kafiri yana mushriki, shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ita kan idan mutum ya mutu yana shirka babu wani abu. Amma in zunubi ko bi girman zunubi yana under discretion na Ubangiji, in Allah ya ga dama ya wa mutum azaba, in Allah ya ga dama ya gafarta mishi. Mun gane ko jama'a ko? To, a nan jama'a, shin idan mutum ya zo ya aikata abu ya ce zai ya aikata kaza yana so a yi mashi hukunci, kai a matsayinka na abokin shi za ka yi encouraging ɗin shi ne ya je a bulale shi in bulala ne, ko a jefe shi, ko kuma za ka yi encouraging ɗin shi ne ya je ya tuba ma Allah tsakanin shi da Allah? Malamai suka ce abin da aka fi so ka yi mashi wa'azi ya tuban ma Allah, ya zama tsakanin shi ne da Ubangiji. Kada ce kila ma akwai wani ɗan abu tsakaninku, lalle gaskiya ka yi babban ƙoƙari, bari in kira alƙali wani. Kun gane ko? To ba a son haka, ka yi mashi wa'azi tsakaninka da shi. Amma kai mai hukunci, idan mutum ya zo ce ka zartar, ya zo kamar hukuma, shi kan nan babu yafiya in dai an tabbata. Kun gane? Yanzu idan ɓarawo ya yi sata, kai da aka wa sata ko ku mutanen unguwa, kafin a kai ma hukuma satan nan ya je ya shiga cikin hirzi cikin gida, kai duk sharuɗan da ake yanke hannu sun tabbata, in kun ga dama ku ɗan faffaɗe shi ku ƙyale shi kan kai ga hukuma. Amma bai yiwuwa fa ku kai ma hukuma sannan ku ce a to mu dai yanzu mu ya wasa ta, amma ba mu san yanke mishi hannu. A'a, in ba ku so tun nan tsakanin ku ku yi settling. Kun gane ko jama'a ko? Da mai marin shi da mai mi da sauransu. Amma in ka kai ma hukuma, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo wa wata ta yi sata algamidiya ko wai a ai babban gida ce ka Annabi ce na ya ce wallahi ko faɗi mata ce ta yi sata, wallahi sai Annabi ya yanka mata hannu. Amma in kai ba mai hukunci ba ne aka kawo maka, to kana da dama. Kamar nan da nake gaya muku, wani a masallaci na same ni, ko ya abin ya yi mashi buloli nan otaku. Shi lalle ya zo kuma ga haƙiƙani da dukkan alama da gaske yake. Kun ga wannan shine amfanin mutum ya san hukuncin Allah. Kun ga da irin waɗannan ne ƴan bana bakwai, ƴan masu abin nan, sai a ƙira su abin ƙare shi, wallahi su yi mashi bulala 100. Ce ni kan ba hukuma nake ba, bai maka bulala, ban zartar maka hukunci, ni matsayin malami nake. Dan shi ne kishin addini kawai ba tare da ilimi ba bai isa ba. Wannan shi ne yasa da yawa daga cikin samari suka faɗa cikin hali ƙaƙanika yi. Yanzu matsalar Boko Haram, ai kuka duba mafi yawan su samari masu kishin addini amma babu addini. Can baya baya abubuwan da suke faruwa a MSS, Wai amir na MSS wai yana iya ɗora ma wai wata amir ne. Shi kuma amir haka yake jin kan shi kamar abin wai shi da bai ko gama university ba. Amir na MSS ko shi ɗan level 2 ne ko level 3 ko level 4. Sai kawai a shiga shi wai shi amir haka yake jin amir ɗin kila kamar amirul mu'minina. Haka a Sokoto an taɓa wannan, wani bakanike irin masu ji da abin nan, ga ƙarfi na jiki na abin nan. Zakanikawa za ga yaran su in suka yi laifi ma da honda suka yi musu duka, sai da dai akwai wancan discipline. Suka tashi da safe aka samu wani tsakankanin motoci yana lalaci da wata. Shi fa bai nan fa, yara ne da suka zo share sai suka riƙe wa'anda suka ce ga abin da suka samu. Ya ce kawai ku bankare mana su. Kun ga zafi na abin nan. Wala suka bankare su, an kai musu bulala 100 100 da hombel. Kai kan wannan matsala ɗin sai da ta tashi ta da rigima tsakanin musulmi da kiristoci, dan ba ma musulmi ba ne. Don haka kun ga shi dai bai tsaya ya da ba abin nan, yaren shi adalai ne, sannan sun ga wannan abin ɗin abin nan, sannan shi ya cancanta shine mai zartar da hukunci. Kun gane? Sannan musulmi ne. Yes, mun ji ana zartar ma wanda ba musulmi, amma in ya kawo kan shigo. To duk waɗannan sharuɗan da ya kamata shi tabbatar da su kafin zartar da hukunci, a'a, shi kawai an same su suna lalaci, don haka an bankare musu kuma ya musu bulala ɗari ɗari. Kun gani? To almuhim, al'amari na addini sai an bincika, sai an ga abin da ya dace. Dan shi ne ilimi yana matuƙar muhimmanci, kuma ilimi da hikima, Allah ya baka basira. Don wani lokaci ba ilimin ba kawai, waton shi al'amari jama'a na addini akwai a lot of factors da suke haɗa mutum Allah ya datar da shi. Na farko akwai maganar ilimi. Na biyu, maturity wani abu ne. Maturity na hankali, maturity na exposure. Dan da yawa mutum yana da hankali yana da, amma ba ƙauye ne. Ba za mu ɗauki fatawa akan shi dan ba ƙauye ne, an ƙauye ne. Allah ya gaya mana duk annabawan da ake aikowa babu ɗan ƙauye wallahi. Mun gane ko? To dole zan kana da exposure. Duk waɗannan sai an duba su domin samu dace, sannan shi ma kusanci da Allah shi ma isa mata. Dan wanda yake da imani an fi zaton Allah ya datar da shi fiye da wanda ga ilimin amma ba imani, ba tsoron Allah. Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To mu je hadisi na gaba. Za mu yi karanta shi ko? Ta. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب فقال: إن الله بعث محمدا بالحق وأنزل عليه الكتاب، فكان فيما أنزل الله عليه آية الرجم، قرأناها ووعيناها وأقلناها، فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده، فأخشى إن طال بالناس زمان أن يقول قائل: ما نجد الرجم في كتاب الله، فيضلوا بترك فريضة أنزلها الله، وإن الرجم حق في كتاب الله تعالى على من زنى إذا أحسن من الرجال والنساء إذا قامت البينة أو كان الحبل أو الاعتراف. متفق عليه. Wannan hadisin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mashi yadda, khalifa na biyu a bayan mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya aure shi. Ga babban gwarzo ɗan shi Abdullahi Ibn Umar, bayan Hafsa ɗin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Sayyidina Umar cewa wata rana yayi huɗuba, wato kenan akan mimbari, ya ce, ya ku mutane, ku sani Allah fa ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya.
Ya saukan mashi a littafi shine Alƙur'ani. A cikin abin da aka saukar a cikin wannan littafin akwai aya ta jefewa. Wannan aya ta jefewa ƙara'anaha, mun karanta ta, wa wa'ainaha, mun kiyaye ta yadda take babu tambaba, wa aqalnaha, mun fahimce ta da kyau da kyau. Don haka faraja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe wanda yayi zina, wanda ya taɓa yin aure. Mun halarci wannan kamar da muka karanta kisan Ma'is. Wa rajamna ba'dahu, bayan Annabi ya ƙaura, based on wannan aya ɗin da hukuncin Annabi, mu ma mun jefe wanda ya zina, wanda ya taɓa yin aure. To abin da nake jin tsoro, Sayyidina Umar ya ce, tafiya ta yi tafiya, lokaci ya ja, a samu rata tsakaninsu da lokacin Annabi, sai a samu wani ya zo daga baya ya ce wallahi babu wata aya ta jefe wa a cikin Alƙur'ani. Wannan aya da yake nufi, abin da ya sa Sayyidina Umar ya ja jan kunne ɗin nan, an shafe ta a cikin Alƙur'ani, a rubuce ba ta nan, amma hukuncin tana nan. Wannan aya kamar da kuka ji Sayyidina Umar ya ce mun karanta ta, mun fahimci, mun gane ta, ita ce inda Allah ke cewa ash-shaykh wa shaykha zaniya wa shaykha ash-shaykh wa shaykh wa shaykha idza zanaya farjumuhum albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wannan ita ce ayat. An yi abrogated ɗinta, an shafe ta, amma hukuncinta yana nan. Wannan yana cikin abin da malaman ulumul Qur'an suke kiran shafe Alƙur'ani da hadisi. Akwai shafewa wadda za a shafe hukunci amma za a karanta ta. Akwai shafewa hukuncin tana nan amma ba a karanta ta. To kamar irin wannan. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Idan muka shafe aya ko muka mantar da ita, Allah ya ce za mu zo da kwatankwacin ta ko wadda ta fita. Allah ke faɗin wannan. Don haka akwai abrogation, akwai shafewa a cikin Alƙur'ani, a cikin, yes, a cikin sunna ma. To don haka kada lokaci ya tafi, kun ga abin da Sayyidina Umar ya yi predicting ya tabbata. Kamar ya san za a yi 'yan Kala Kato. Yanzu mun samu 'yan Kala Kato a ce wasu dan ƙarya suke. Wai duk abin da baya cikin Alƙur'ani babu ruwansu da shi. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuna. Da wani hadisi, wai hadisin Annabi ake za su yi imani bayan Alƙur'ani? Bayan Alƙur'ani ai babu wani hadisi. Kuma 'yan Kala Kato ƙarya suke. 'Yan Kala Kato ga sunan da yawa abubuwan da suke yi da sunan addini, amma babu su cikin Alƙur'ani, sai dai cikin sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Suna nan da yawa nan Suleja, 'yan Kala Kato da yawa suke a Suleja. To don haka kan wani ya zo ya ce wai ai babu wannan hukunci a cikin Alƙur'ani. Shin hukunci a cikin Alƙur'ani a wallahi da ake yin ta, ka gani shi a cikin Alƙur'ani? Sallolin nan guda biyar, ka ga yadda aka sallah asuba cewa ka yi raka a biyu, la'asar ka yi raka a huɗu, magariba raka uku, ka gan shi a cikin Alƙur'ani? Babu shi, sai cikin sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka Alƙur'ani yana shafe sunna, sunna ita ma tana shafe Alƙur'ani. Sannan sunna ƙari ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa utitul Qur'an wa mithluhu ma'a. An bani Alƙur'ani da kwatankwacin shi, shine tare da shi, shine sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don shi ne ake ce musu alwahayain, wahayi biyu, Alƙur'ani da sunna. Kuma kusa wani abu malamai suke cewa Alƙur'ani ya fi buƙatuwa zuwa ga sunna fiye da buƙatar sunna zuwa ga hadisi. Kun yarda da wannan? Da yanzu babu Ƙur'ani aka ce sunnan Ma'aiki ce, da za mu iya ibada kai tsaye, yayin da Alƙur'ani in shine ba wani hadisi, da yadda Allah yake nufi da ba mun gan shi ba.
Saboda Allah dama ai ya aiko annabi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, saboda ka bayyana wa mutane abin da aka sauka musu. Ashe in babu annabi a kawo muku gundarin Alƙur'ani, ba za ku iya gane shi ba. Yanzu jama'a, constitution ma da ɗan adam ya yi shi, mutane ne suka zauna. Yanzu a baka constitution a ce ka je ka aiki da shi, ka iya? Eh, duk wasu policy fa, duk wani fassara, alƙalai da suwa suna ƙoƙarin wasu fassara the meaning, the intention na drafters na constitutions. Haka ne ko? Saboda shi littafi na doka is concise, takaitacce ne, kuma wanda zai haɗa ma'anoni da yawa ya dunkule su, kun gane, ya ba da tawajjuh guda. Da yanzu constitution ɗin, yanzu constitution ina ganin duka pages ɗin shi ba su wuce feji 200 ba, in ma sun kai, kuma duk dokar Najeriya tana ciki. Amma da yanzu ba tsarin da aka ba, aka zo aka ce duk wani abu sai an yi shi in detail, to da ina ganin ko ƙato maji ƙarfi bai ɗauka constitution lalizi, ba zai ɗauka shi ba. Saboda yanzu aka ce komai sai an yi detailing ɗin shi, yanzu ga abin da ake nufi da wannan human right na kaza da mi da mi da mi, ba zai ɗauka ba. Amma ɗan wannan abin, to shi Alƙur'ani shi ma haka yake, abubuwa da yawa sai a haɗe su wuri ɗaya, sunna annabi sai ta zo ta ci ta bayyana mana ga abin da ake nufi. Gane ko jama'a? To don haka kun ga Sayyidina Umar abin da yake predicting ya tabbata. An samu 'yan Kala Kato wanda sun ce su duk abin da ba a gan cikin Alƙur'ani ba babu ruwanmu da shi. Yace sai wani ya zo ya ce ma najidu ar-rajma fi kitabillah, mu babu wata wala ayat jefewa a cikin Alƙur'ani. Don haka in sun kai haka, fa yadhillu bi tarki faridatan anzalaha Allah, sai su halaka saboda sun bar wani farilla, wani wajibi wanda Allah ya saukar. Duk wanda ya bar wani abin da Allah ya saukar, azaba da uquba da fitina ta duniya da lahira za ta same shi. Sayyidina Umar ya ci gaba da cewa mu sani wa inna rajama haqqun, haƙiƙa jefe wanda ya taɓa yin aure ya yi zina gaskiya ne, ya tabbata fi kitabillah, a cikin littafin Allah maɗaukakin sarki, alaman zina akan wanda ya zina. Matuƙat wani ne za a zartar ma wannan hukunci, idza ahsana min ar-rijal wan nisa, wanda ya taɓa yin aure daga cikin maza ko daga cikin mata. Kun ji na ɗaya. Na biyu, idza qamatul bayyina, idan shaidannu huɗu suka tsayu, su ne arba'u shahadatin, shaidannu guda huɗu su shaida cewa lalle, kuma shaidannun nan sai an samu adilai, ba su wani aiki na fasikanci, ba fasikai ba ne, su ce sun gane shi turmi cikin taɓarya, taɓarya cikin turmi ake jago. Kun ji na biyu yadda ake abin nan, aukana alhablu, aukana alhabalu, ko ya kasance a samu ciki, matar da bata da miji ko bata taɓa yin aure ba a same ta ciki. Kun ji na uku ko? Na huɗu, awul li'tiraf, ko mutum ya yi confessing. Ɗaya daga cikin waɗannan da dalilai su ke sa a zartan ma mutum hukunci na zina. Muka ce na ɗaya shine shaidannu guda huɗu, na biyu ya zama akwai ciki, a haka ne ko? A ya zama muhsini wanda ya taɓa yin aure, ko kuma mutum ya confessing. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka fitar da shi a wajen malamansu, sun yi ittifaki wajen fitar da wannan hadisi. Don haka wannan hadisi mai daraja ta ɗaya ne a cikin rank na farko cikin rank na hadisai, yana first rank wannan hadisi Sayyidina Umar. To haka kuka dai wannan a hadisin abin da Sayyidina Umar yake ƙoƙarin ya tabbatar kuma ya tabbata. Mun ji kuma wannan aya da Sayyidina abin nan Sayyidina Umar yake faɗa, muka ce ita ce a sheikh wa sheikh zani wa sheikha idza zanaya farjumuhum albatta naqala min Allah wallahu azizun hakim. To bayan wannan jama'a, shin idan mutum ya yi zina, bal iyazu billah, da ake cewa zina zinal maharim, kun san ko laifi mataki mataki ne. Babu zinar da ta fi bala'i irin zinar da mutum shi yi ta wadda yake yana da alaƙa da matar, waton babu aure tsakaninsu. To ita ce zinan mafi hatsari, mafi muni, zinal maharim. Da uwa, wal iyazu billah, magana ba ta ma da daɗin faɗi, ko da ƴan uwa ko da gwaggo, wadda dai babu aure tsakaninku, zina ta auku, ita ce mafi a'ala, mafi ƙololuwar zina. Na biyu sai zina mutum ya zina da matan maƙwabcin shi, wanda mun ji cewa za a yi ma ya je kai an ka zo lahira, ka je ka duba cikin aikin shi duka, ka kwaso abin na kwasuwa, in ka ga dama ka bar mishi, zai bar mishi? To don haka ko laifi mataki mataki ne. To yanzu wanda ya yi zina da irin wannan zina, wal iyazu billah, kuma ana samun ta, don in ba a samun ta bai zama ma ta zama tana da suna. Kuma in gaya muku gaskiya, inda aka fi samun ta, an fi samun ta a gidajen manya. Saboda me? Saboda yara na farko rashin tarbiyya, sannan na biyu yara za su girma mata da maza suna gwada ƙahaɗu da iyayensu, wata mata fi uwarta girma. Duk inda ake zuwa duniya a yi karatu, ta yi karatu. Shi uban nata ya batta akan sai lokacin da ta kawo miji. Lalle ba a tilasta mace abin nan. Duk takardar da za ta je ta yi, ta yi digiri, ta yi masters, ta yi wani NCC, ta yi wani FG, ta yi wani iri, duk wannan takardun na certification sai ta yi su sannan za ta yi aure. Shawar da kake ita ta ma hika shawa, don ita yanzu take cikin ƙarfinta. Me kun ka tsaya ke in kina son ki ƙara ki je masters, su kawo miki, ba wani masters. Kai ko ba ma masters ba, ko digiri ta gama, in dai miji ya fito a yi a ci gaba. Wagga muku abin nan, ba aure mace bata gama karatu ba. Wallahi mu a experience ɗinmu na malaman jami'a, mace mai aure ko ɗan iska tsoron ta kai. In ka gani wani ya taya mace mai aure, to ita ta ba da kai, ita ta ba da kai bori ya hau. Amma ko ɗan iska ana cewa abin da za ka ga jikin shi na rawa. Saboda ita mace mai aure tana da wata daraja. Kai dai mutumin kirki ƙoƙarin ka kai ka darajanta ta, kai ko ganin ta kai cikin layi. Wala mu dai nan ko kafira muka gani, in muka fahimci tana da aure, wani wahalhalu ko na registration da mi za ka ga mutum ya sauƙaƙe mata, saboda darajar auren nan da take da shi. Sannan in ɗan iska ne, shi ma tsoron ta yake ji. Don yanzu zai ce a wallahi suna ai ƙulla min sharri. A yanzu ko wajen invigilation ba tsoron mace mai aure haka ba, ko sata kaga tana yi, ba sai dai ka sai da za ka yi ba don ka ta ƙulla ma sharri. Dan za ta zo ta yi sata, ta yi liƙe abin nan, me ake ce mashi abin nan na sata, in kan matsa mata ta fasa ihu, a zo a ba da haƙuri, ta ce ai ba ta matsala wallahi, a dai ga ma mijinta duk abin da ya ci. Wata shi hankali billahi lazi, sai ga farfesa jiki na ana sanyi, amma wallahi yana tara gumi. Nan ta ce a ita ba ita wallahi ba ta da wata matsala, abin da mijinta ya ce shikenan. Mun je wani, wannan shine babban bom. To almuhim irin wannan musiba an fi samun gidajen manya nan cewa wannan wayewar da aka kawo mana. To sai a yi ta yin ɓanna, ƙannenta da masu shigowa ko in ko yaushe suna shigowa da ƴan uwa, ai cousin ɗinmu ne, kun san yanzu an mai da cousin Kamar ba komai ba, cousin ɗinmu ne. To abin nan, irin nan wannan abubuwan sai su yi ta lalace tsakaninsu. Don haka based on bincike, irin wannan zinal maharim, zinata relatives, relations, abin nan ta fi faruwa a gidajen manya da gidajen sarakuna da gidajen masu kuɗi fiye da gidan talakawa. Don haka a kula, kuma ita ce mafi munin zina. To yanzu jama'a, wanda aka kama ya yi irin wannan irin zina ɗin, me hukuncin shi? Saboda ta haifar bala'i. To malamai cikin wannan, malamai na ahli sunna, mazhabobin ahli sunna guda huɗu, da Malikiya da Shafi'iyya da Imamu Ahmad, sun tafi akan cewa in dai bai taɓa aure ba, kamar hukuncin sauran zina ne, duk da cewa ta fi. Kun gane? Shi ne mai in bai taɓa aure ba a yi mai bulala 100, in ya taɓa a yi mai a jefe shi. Yayin da Imamu Ahmad, wata ruwaya daga gare shi da wasu daga cikin malamai, tafi akan cewa hukuncin shi hukuncin kisa, ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba. Sun tafi akan wani hadisi wanda akwai magana akan hadisin cewa man waqa ala zati mahramin abin faqtuluhu, duk wanda ya je yayi lalaci da zu maharamin shi a kashe shi. To in wannan hadisi ya inganta, kun ga wannan hujja ce kaga wanda Imamu Ibn Hazm ya inganta shi, yayin da Imamu Al-Albani ya zo a wannan hadisi. To almuhim, ko ya tabbata ko ya tabbata ba, lalle mahimunin zina ita ce zinar maharim. Allah ya tsare mu. Don haka ya kamata a kula da wannan ƙwaran gaske. Fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa muna katangar ƙarfe da wannan al'amarin mai zina. Ya Allah, lalace-lalace na zamani da suka zo suka dabaibaye mu wannan bala'uka, ya Allah kai muna maganin su. Wallahi yanzu jama'a, zina ta zama kamar ma is normal. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.